Alamu da ya gwada fa haɗin kan nan dole sai an yi shi gaskiya. Dole sai an yi haɗin kan nan, saboda ga Amerika nan ta sako ido sosai akan Najeriya domin tana tuhuma cewar ana yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Mu ko musulmin har yanzu kanmu a rarrabe yake ma, mun kasa gane ina muka dosa, me ya kamata mu ma ba mu sani ba, ballantana ma har mu fara tunanin cewar ta ina za mu iya bawa kanmu backup ko kariya. Mu yanzu kun ga ba mu da wani guri da za mu iya kai kukanmu mu ce a musulunci yana cikin wani hali kaza, a zo a tallafa mana ko a yi mana kaza, amma su suna da inda za su kai saboda me? Murya ɗaya. Amma mu babu, ba wata ƙasa yanzu da ta ce bari ta sa ido akan irin cin kashi ko wani abu da ake wa musulunci, babu. Don haka haɗin kan nan a Najeriya ya zama wajibi, ya zama dole. Mai zagi ya zo ya zagin a hankali, amma muddin kuka ce ba za a haɗa kai ba, ba za a zo a tsaya a fahimci me aka ba, inda aka haɗu a guri ɗaya a haɗe, inda ba a haɗu ba, inda fahimta misali da yadda za a fahimtar da mutum ya fahimta ya fahimta, in dai ba za a haɗe akan kalmar Allah ɗin nan ba, to wallahi tallahi ba mu ba fara ganin komai ba. Wannan dole ne sai mun zo mun haɗa kanmu, mun zo mun fahimci ina muka yi kai, ba ma a iya mu ba, duk duniyar musulunci ma in son samu ne da saƙon mu zai je a ce an samu tsarin da zai haɗe kai. Sannan kuma su kansu abokan zaman mu Kiristoci, ya zama na duk tsarin da za mu yi mu rinka zama tare da su, kowa yana kowa adalci, kowa ya fahimci kowa, saboda tsarin duniya a haka yake. Dan kana musulmi ba za ka ce a daina kiristanci ba, dan kana kirista ba za ka ce a daina musulunci ba. Kuma Allah ya riga ya haɗa mu, kuma Allah da ya haɗa mu ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu. To amma dai mu kullum da an yi magana mu, to mu yan fim ne, mun tsaya nan, amma dai ba za mu daina faɗar abin da ya zama fahimtar mu ba gaskiya. Tunda dai Allah ya sa an haife mu a cikin musulunci, ko bakin daidai gwargwado mun fahimci abin da muka fahimta a cikin musulunci. Da aka fahimtar da muka yi dole a kanta ita za mu yi magana a kai, domin idan har muka ce za a tafi a haka kullum, to kullum zai zama a cikinmu ne kawai ake samar da wasu abubuwa da su zo. Yanzu gashi a tsakaninmu mu mu cewa su wani 'yan ta'adda ne, su wani su ce su wani 'yan ta'adda ne, su wani su ce su wani suna son su kashe mutane, su haka a cikinmu. Kuma duk mutanen nan yanzu ga Chat GPT nan, da Hausa za ka yi magana mai da ita Turanci. Yanzu kar ka ɗauka wai ka ce ai Bature baya jin Hausa. Duk abin da ka faɗa suna jin ka, sun san me kake faɗa, sun san me kuke cewa. Ɗazun nan akwai wani aboki na ya tura min wata waƙa, wannan samu kuɗin ka kashe, da Allah in yi mai translating ɗinta in tura mai wai me ake faɗa. Shi ba ma a nesa yake ba, a kusa yake, yana son ya san me ake faɗa a waƙar tun da ya ga tana yawo. To ya kake tunani a ganka akan mambarin addini ko wani guri ko wata kafar sadarwa kana yin wasu bayanai? Dole sun sani. Dan Allah mai haƙuri, mu haɗa kan kalmar Allah domin mu karɓa wa kanmu 'yanci, mu fahimci ina addinin nan muka haɗe kai, wallahi ba wani wanda ya isa yaƙe mu. Kuma ana sana ka zo da tsare-tsaren aka rarraba kan addinan, aka rarraba kan musulmai, wane yana jin haushin wane, wane yana jin haushin wane, wancan yana jin haushin wancan. So da idan mun haɗa guri ɗaya ba za a iya karya mu ba. Amma aka mi mana haka, to ɗaya za a sa ya yaƙi ɗaya, su kuma in sun tashi sai zo su yaƙi sauran. Babu wani abu da wannan mutanen za su so mu da shi, babu. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanyar daidai, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.